A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallo da sauraron mu, kamar yadda kuke gani yanzu haka muna birnin Najaf, kabarin Imam Ali alaihi salatu wassalam. Muna tare da ɗaya daga cikin mawaƙan Annabi da iyalan gidansa, wanda aka fi sani da Sayyid Uzair Badamasi. Insha Allah za mu so mu tattauna a gare shi. Akramakallahu, barka da wannan lokaci.
Insha Allah, barkamu da.
Na'am, kamar yadda muke ganin ku anan, za mu iya jin me ya haɗa ku, me ya kawo ku wannan ziyara?
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Wa la'natullahi ad-da'ima ala a'daihim min al-awwalin wal akhirin. Insha Allah, kamar yanda aka sani, mun haɗe nan domin taya Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam jaje. Mun zo masa ta'aziyya na tunawa da qadiyya na Karbala, inda aka karkace 'ya'yansa a ƙarƙashin jagorancin Yazid dan Muawiya la'anatullahi alaihi, ya jagoranta wajen afkawa zuriyar gidan manzon Allah. To da yake dukkanin wannan munasaba in ta zagayo, akwai ana raya wannan munasaba, musamman munasaba ta rana 40, wanda an ka lissafa daga waƙiya ta faru yau mal'ashir min shahar Muharram. To idan watan Safar ya cika kwana 20 nan Imam Hussein alaihi salam yake cika kwana 40. To kuma wannan wata munasaba ce wadda ta shafi dukkanin al'umman duniya, ba iya musulmi kaɗai ba. Akwai kiristoci, akwai musulmi, akwai waɗanda ma majusawa ne, amma insaniya da karsashi na tausayi ga abin da ya faru ga 'ya'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kowa da kowa ana akwai. Saboda haka kowa kuma yana magana ne da irin yarensa, shi ya zama ake buƙatan ko da ka zo nan in za ka yi magana, ka yi magana domin sako ya je wa mutanen da ka fito daga cikinsu domin su gane menene ake ana. Guri ne ake haɗuwa domin hidimtawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da tunatar da al'umma da isar da sako na gidan manzon Allah zuwa ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imamuna Ali alaihi salatu wassalamu shine wanda manzon Allah yayi wasici da shi cewa man sarrahu an yi haya hayati wa yamuta mamati wa yadkhul aljannata allati gharasaha rabbi faliwali ali min ba'di. To wannan shine makwanci na Imamuna Ali alaihi salatu wassalam, wanda a tare da shi akwai Annabi Nuhu, kusa da Imamu Ali akwai Annabi Salihu. Kuma wannan makwanci da Imam Ali yake a ciki ya tabbata a cikin tarihin cewa Annabi Adam shine ya gina wannan kabari. Kuma ya zo a tarihin cewa lokacin da Annabi Adam ya gina wannan kabari na Imam Ali, ya an yi masa tambaya cewa wannan abin da ya gina nawa, ya ce wannan kabarin na wasiyin annabin ƙarshe ne da zai bayyana. To kasantuwar Imam Ali alaihi salatu wassalam wasi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi ba wani abu ne kagagge ba, abu ne wanda yake a tsararre tun daga Allah madaukakin sarki. Annabi Adam da ya gina kabarin nan, ta ya gina wa wasiyin Annabi Muhammad ne kabarinsa. Saboda haka wannan guri na kowa da kowa ne. Ta iya yi wa kila mutane in sun ga an gayyato bangarori daban-daban, kila wani ma a garin su mutane sun kai masa istihza, yanzu ka koma kaza kenan. Kamar mu daga Najeriya akwai mutanen da aka gayyato bangarori, ɓangaren Kadiriya, ɓangaren Tijjaniya, kowane ɓangare da muke da shi. Ta Salafawa suna da yanci da ɗaƙa na zuwa wannan guri domin su gani a idan su. Inda manzo Allah yana ce mana laysa al-khabaru kal iyana aw kal muayyana aw kama qala alayhi salatu wassalam wa alihi. To saboda haka ziyarar wannan guri zuwa ne na buɗe ido, ba a duniyance ba, a addinance. Kuma wannan ibada ce ake yi wadda take ba ta da hijabi. Ziyarar Abi Abdullahi Hussein alaihi salamu laisa bainaha wa bainallahi hijabun, wa hakaza ziyarat Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam. To alal aqalla wannan shine saƙon mu zuwa ga al'umma na Najeriya a cewa wannan ibada ce wadda ta shafi kowa da kowa, kuma ba wani ɓangare da bai halatta
Wani haƙƙi Ahlul Bait suke da su akan mu?
To haƙƙin da Ahlul Bait suke da shi akan mu ba koyayye ba ne batun da a cikin Alqur'ani ya zo a ruwaya cewa lokacin da Allah ta'ala ya ce da manzo Allah ka gaya musu la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba, sun masa tambaya cewa su wane ne karabarka, yace ya Ali da Fatima da Hassan da Husaini su ne. To saboda haka haƙƙin Ahlul Bait ga al'ummar Annabi Muhammadu haƙƙi ne na Annabi Muhammadu, a so su a bayansa, a yi masa mubaya'a, a bi su, kar a wuce gaban su, a nemi ilimi a gare su, su ne masu ilimi, ka ce za a ilimantar da su. Sannan ya tabbata a hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam inda yake ce mana addibu auladakum ala thalath khisalin hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'ati alquran. Aje inna hamalat alquran fi dhillallahi Yawma la dhilla illa dhilluhu. To kaga wannan yana daga cikin abubuwa istidlali na cewa haƙƙin iyalan gidan Annabi akan al'ummar Annabi ba bako ba ne, ko in ce akan al'ummar duniya gaba ɗaya. Kuma Allah ta'ala ya ce mana da manzo Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To saboda haka haƙƙi na iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haƙƙi ne wanda ya shafi alam gaba ɗaya, kamar yadda kakansa ya zama rahmatan lil alamin.
Ya Kamar wani kira za ku yi ga al'ummar Afirka, sauran al'ummar Afirka, yadda za su fahimci Ahlul Baiti da yadda ya kamata su bi Ahlul Baiti?
To haƙƙin su. Na'am. To al'ummar Afirka darasi ne wannan za su ɗauka, domin kamar yadda na ce a nan gurin babu ƙabilar da babu ɓangaren da ba a zo ba. Akwai Afirkawa kowane ɓangare, ɓangaren gaban na Afirka da yammacin Afirka da kuma nan abin da ya shafi duk yankin Jaziratul Arab, akwai Labanawa, akwai Pakistawa, akwai mutanen Indiya. Duk wani ɓangare na duniya ba inda ba a zuwa ziyarar Abi Abdullahi Hussein. Kuma wannan masidaki ne na Allah Maɗaukakin Sarki da ya gaskata bawansa inda yake cewa hal min nasirin yansuna. To wannan tarbiyya ta kira na Imam Hussein alaihi salatu wassalam ita ce take tattara al'ummar duniya a wannan guri. Wannan sauti da Imam Ali alaihi salatu wassalam ya faɗa bai taɓa gushewa ba daga cikin zukatan al'umma. Kamar yadda suka tsayu aka azabtar da su da yunwa da kishirwa, ya zama suna cikin yunwa da kishirwa aka shahadantar da su. To yau gashi wanda aka shahadantar da shi da yunwa da kishirwa ya kore wa al'ummar da take wajen da aka shahadantar da shi da yunwa da kishirwa. Idan ka zo nan baka da yunwa, baka da kishirwa, baka da ƙarancin gurin zama. Alhalin su lokacin da aka ritsa da su a wannan bigire sun yi fama da yunwa, sun yi fama da kishirwa, sun yi fama da marasa lafiya, ba likitoci. Amma mu a wannan bigire yanzu kana samun matsala ta rashin lafiya, akwai likitan da zai zo ya duba ka. In ka samu matsala da yunwa, ana bin ka nema da abinci ka karɓa fi sabilillahi, saboda tunawa da gariya da ta shafi wannan bayi na Allah madaukakin sarki ƙarƙashin jagoranci Imam Hussein alaihi salatu wassalam. To wannan al'amari ne mai girman gaske, kuma darasi ne mai girman gaske, wanda kishirwa da yunwa suka kashe shi yanzu ya zamo ƙoshin mayunwata, ƙoshi daga kishirwar ban kishirwanta, sannan lafiyar marasa lafiya, inuwa da na cikin rana. Alhalin su lokacin duk da aka yi musu wannan abun a wannan gurin babu inuwa, sahara ce tsantsagwaron sahara aka ritsa da iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aka yi musu wannan irin kisa na cin zarafi, na ta'addanci da cin zarafi ga iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kiran mu ga al'umman Afirka shine cewa, ko a larasi mutanen yan uwan mu ahli Najeriya, shine cewa mu ɗauki darasi akan al'amarin abin da ya shafi haƙƙin manzo Allah ga iyalan gidansa. Da zai bar duniya ta ya mana inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadallu ba'di kitaballahi wa itrati ahl baiti. Ya ce mu yi riko da su, su ne jirgin tsira a nan duniya da lahira. Amma manzon Allah barinsa duniya kai kaman ya ce ne in na bar duniya ku afka wa zuriyar gidana. Kuma wannan kadiya da ta faru ga iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ko ina duk littattafan kowa, an littattafan da ba na musulmi ba sun kawo kadiyar zaluncin da aka yi wa iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ana ɗaukar darasi, mai neman yanci yana shiga makarantar Imam Hussein ne nema al'ummarsa yanci, mai neman ilimi yana shiga makarantar Imam Hussein ne nema al'ummarsa ilimi, mai neman duk wani abu da ke nema na ci gaba a duniya ana shiga makarantar Imam Hussein ne a nema. To saboda haka muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya azurta mu daga cikin wa'anda muka kasance mun yi mubaya'a, mun miƙa wuya, muna tafiya bisa tafarkin wannan bawa na Allah da Allah madaukakin sarki ya jeho wannan jarabawa a gare shi, Imam na Hussein alaihi salatu wassalam. Assalamu alaika ya amiral mu'minin Ali bin Abi Talib. Assalamu alaika ya Hussein bin Ali bin Abi Talib. Salamun alaikum min abaina. Salamun alaikum min ummahatina. Salamun alaikum min ikhwanina. Salamun alaikum min akhawatina. Salamun alaikum min a'mamina. Salamun alaikum min ammatina. Salamun alaikum min akhwalina. Salamun alaikum min khalatina. Salamun alaikum min auladina wa ikhwanina wa sa'iri ahli Nigeria. يرسلنا إليكم لنقرأ عليكم السلام. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا علي بن الحسين. السلام عليكم يا أولاد الحسين. السلام على أصحاب الحسين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Insha Allah Yan uwa masu kallo da sauraron mu, za mu takaita a nan guraren.
Mun yi fira ne da Said Uzair Badamasi, shahararren mawaƙi na Ahlul Baiti a faɗin Afirka baki ɗaya. Muna godiya sosai, insha Allah ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe, kamar yadda muka zo haramin Amirul Mu'minin Imam Ali alaihi salam. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu a koda yaushe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.